Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana, yau muna 16 ga watan 8, 2024. Yau ma gashi nan na shigo, na zo zan yi trading based on price action engulfing zone. So kamar yadda kuke gani nan, muna typical ranging market ne. Sannan ga zone ɗinmu nan, market ya yi closing immediately, ya zo na ga rejection saboda na ga running candle ɗin nan gaskiya. So market ya yi closing, shine na tafi da sellers. So bari sai na gama sai in ƙara wani bayani. Bari in duba second section. To wannan shine second section ɗina. Gaskiya kasuwa ba kyau, sai a hankali wallahi. To amma ga yanan, bari mu jira mu gani. Wallahi ya bani bad entry point ne wannan. Amma bari mu jira mu ga me zai yi. Na to wannan mun faɗi. So mun samu wannan breakout na wannan zone ɗin ne, dalilin da ya samu kai trading kenan. Sannan mun zo one deviation, EMAs ɗinmu suna flat. Bayan EMA suna flat, sannan Bollinger ma ya flat, amma kaga mun samu breakout na wannan. So anyway dai ga nan dai, shi ma wannan ya kada mu saboda entry point ina shiga shi ma ya danna ni sama. So tunanina ma zai je ya bamu tunda wa'innan EMAs ɗin da suka yi flat ɗin. To ga nan dai, wannan shi mun yi loss. Shi kuma wannan, kamar yadda dai na gaya muku, shi ma saboda market ya yi closing a wannan zone ɗin, kuma muna da flat EMAs da flat Bollinger, muna ranging market. Shi ma shi ya sa muka shiga wannan trading ɗin. To sai a duba mana. Na gode, sai anjima.